Sai abu na takwas da za mu magana a kansu shine wani tagomashi da lada aka ware wa ma'aikatan validators idan sun gama aikin su. To, da farko dai, duk validators ɗin da suka yi aiki bisa tsarin da ake so su yi, za a biya su da abin da aka caji pioneer da shi yayin KYC ɗinsa. Mun sani duk sanda pioneer ya zo zai KYC, za a caje shi da Pi guda ɗaya. Wannan Pi ɗin guda ɗaya da aka ansa daga hannun kowane pioneer lokacin da ya zo KYC, in an tashi an gama, za a tattare su gaba ɗaya, sai a rabe shi a tsakanin validators ɗin da suka yi musu aikinsu na validation. Amma kuma wani zai fi wani samu, ya danganta da yawan aikin da validators ya yi, sannan kuma ya danganta da ƙwazonsa yayin aikin da kuma nagartar da ya yi lokacin da ya yi aikin nasa na validation. Amma masu cewa za a bai wa validator Pi guda ɗaya ga duk validation ɗin da ya yi, to gaskiya ba haka ba ne. Kenan idan mutum ya yi validation guda 1000, za a ba shi Pi coins guda 1000? To ba haka abin yake ba. Aƙalla wanda ya yi validation guda 1000 ba lallai ya samu ladan Pi coins ɗin da ya kai 200 ba, ya danganta. A inda babban alfanun ba take shine idan Pi Core team suka fahimci aikin da validators ya yi, ya yi na ƙwazo kuma ya yi na gaskiya da amana da ƙwarewa a cikin aikin, ya yi shi daidai yadda ake so da sauransu, to za su ɗauke su, ma'ana waɗannan validators da suke irin wannan aikin, za su ɗauke su, su riƙe su, su ci gaba da yi musu wasu aikace-aikace a nan gaba. Idan wani abu ya taso a nan gaba, za a nemi mutum ya yi aiki a biya shi. Kada a manta da danna alamar like tare da turawa 'yan uwa pioneers domin su amfana. Za ku iya danna alamar share, zai nuna muku mabambantan guraren da za ku iya tura link ɗin, WhatsApp ne ko Facebook, ya danganta. Sai ku je ku share link ɗin ga dangogin pioneers ko kuma groups nasu. Sannan kamar yadda muka ce, ga duk wanda bai gane wani abu ba, kar ya sanya wajen miƙo tambayarsa. Wannan kenan, mun gode da kasance ku.
Domin kallon wannan bidiyon full nashi, ku taɓa wannan end screen ɗin.